Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 44. Gaban Hisham ya yanke ya faɗi, amma sai ya dake. Ya ɗan girgiza kai kaɗan yana karanta Haidar ɗin. Me kake nufi? Kana so ka ce kana zargin wani ne ya shirya maka haɗarin? Kamar ya kenan, Haidar? Ya ɗan rage girman idonsa har lokacin yana kallon Haidar ɗin. Ɗan dakata. Kar ka ce min har yanzu zargin ahalinka kake da yunƙurin kashe ka. Haba Haidar, wai har yaushe za ka watsar da wannan tunanin ne? Sai yaushe za ka watsar da makaman faɗanka akan ahalinka? Until when, Haidar? Ya ƙara shi cike da nuna kula kamar dai koyaushe. Haidar ya tsare shi sosai da ido. Wani ya taɓa min birki. Hisham ya ɗan girgiza kai. Amma waye zai aikata abu makamancin wannan? Ina nufin gaba ɗaya rayuwarka ka zaci ahalinka ne maƙiyanka. Duk da cewa kana da ɓoyayyun maƙiya masu son ganin bayan ahalinka da family business ɗinku. Ina nufin masu kai maka suka a kamfani da media, amma ba su taɓa yunƙurin kashe ka ba. Katse shi Haidar da faɗin, to idan kuma ina da sabon maƙiyi fa? Idan akwai mai neman fansa kuma a kaina fa? Cikin sakanni zuciyar Hisham ke buga dan gani yake Haidar ya gama gano shi ne. Daidai lokacin aka ƙwanƙwasa ƙofa. Momi ce ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi. Hisham ya miƙe cikin ƙoƙarin ba Momi da Haidar waje. Ya gaida Momi haɗi da mata sannu da jikin Haidar kafin ya mai da dubansa ga Haidar. Ya yi masa sallama tare da fatan samun lafiya haɗi da ƙara da za su yi magana. Momi ta bi bayansa da kallo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ɗaya ne abokin da za ta iya cewa ta sani na Haidar. Duk da ba wani saninsa ta yi sosai ba, ta san wajen aikinsa ɗaya kuma yana son ɗanta sosai. Ta san duk wanda zai haƙuri da halayen Haidar ya zauna da shi irin haka, sai wanda yake masa soyayya ta gaskiya ta tsakani da Allah. Tana ji a cikin ranta is a good influence for her son. Farin cikin Momi gaba ɗaya ya gaza ɓoyuwa. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, kamar ƙwai hannun jariri haka take riri ta Haidar. Shi ko gaba ɗaya jinsa yake a takure, dan shi tun tasowarsa zai iya cewa babu wata alaƙa mai kamanceceniya da wannan tsakaninsa da mahaifiyarsa. Ya ɗan so mai yunƙurin miƙewa, Momi ta ƙaraso da sauri tana ƙoƙarin taimaka masa, tana tambayarsa me yake so. A hankali yake furta, karki damu Momi, zan ƙoƙarta. Sai ta gyara masa filon, ya kishingiɗa sosai, tana dubansa tana sakin murmushi. Gani tai sai kalle-kalle yake kamar yana neman wani abun ko yana son ya tambaye ta wani abu. Ta matso ta dafa hannunsa kaɗan. Akwai abin da kake so ne? In kira maka likitan ne? Kana jin wani ciwo ne? Ya ɗan girgiza kai kaɗan. To ina take? Me yasa ban ganta a nan ba? Magana ya a hankali amma bai san ta fito fili ba. Momi ta girgiza kai ta ce, wace kenan? Ya ɗan dubi Momi kamar ba zai ce komai ba, sai ya tsinci bakinsa kai tsaye da furta, Kairi. Farin cikin Momi ya ƙaru sai ta ce, oh, ai sun tafi tare da Anisa ta kai ta gida. Na ce ko za ta ɗebo maka wasu kayayyakin da za ka buƙata, amma na san watakila ma suna hanyar dawowa. Bai ce komai ba sai ya ɗan kuma yunƙurin miƙewa, alamun yana son ya sauko daga kan gadon. Momi ta yi saurin tallafo shi tana tambayar shi me yake so. Ya ɗan dafa gadon yana faɗin, I need to use the bathroom. Sai Momi ta soma ƙoƙarin dafa masa tana faɗin bari ta taimaka masa. Ya girgiza kai cike da ƙoƙari mai nuni da jarumta. Ki daina damuwa Momi, I can manage. Ita ma ta girgiza kai, a'a Haidar, baka da wani ƙarfi fa, duba ka gani. Daidai lokacin su Ummul da Anisa suka yi sallama. Momi ta yi hamdala tana faɗin, gwara ma da Allah ya kawo ku. Maza ƙara su Ummul ki taimaka wa mijinki. Haidar ya saurin katse ta, na ce zan iya Momi. Sai Momi ta girgiza kai, so kake ka faɗi ka kuma jin wani ciwon? Ta ƙarasa ta kamo hannun Ummul da ta yi sororo, ga zuciyarta da bata daina tsinkewa ba. Ta danƙa mata hannun Haidar a cikin nata, taimaka wa mijinki. Bata tsaya sauraron komai ba ta janye Anisa da ta yi mutuwa tsaye nan wajen tana kallon yadda Momi ta saka hannun Ummul a cikin na Haidar. Bata ankara ba sai jin Momi tai tana janyo ta tana faɗin su shige su ba su waje. Ɗakin ya rage sauran Ummul da Haidar. Ya kuwa tsare ta da ido fuskar nan a murtuke kamar ba shi ne ya gama jajanta ba. Ta haɗiye abin da ya tsaya mata da kyar, dan tun da ya dawo cikin hayyacinsa bayan gaisuwa da ta yi masa ba sai wata magana ta fatar baki ba. Ta kai idonta kan hannunta inda Momi ta haɗe da na Haidar waje guda. A hankali ta soma ƙoƙarin zame hannunta, amma sai ta ji ya matse hannun nata a cikin nasa. Ta ɗago ta kalle shi, shi ma ita yake kallo har lokacin kuma babu wata walwala a fuskarsa. Sai ta ji ya janyo hannunta ya zagaya da shi bayansa ya ɗora a kan ƙugunsa.
Ta kuma dubansa cikin faɗuwar gaba, har lokacin kuma bai daina kallonta ba. Bata kuma ankarewa ba, sai ta ji ya ɗora hannunsa guda akan kafaɗarta, yayin da hannunta ɗaya kuma yake ƙugunsa, irin da yadda ake taimaka mara lafiya idan zai yi tafiya. Maimakon ta soma takawa, sai shi ne ya yunƙurin tafiya, kai ka ce ita ce mara lafiyar. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Ki daina kallo na kamar kin ga fatalwa. Kin san an ce mugaye ba sa mutuwa da wuri." Ya yi magana kamar ba shi ba. Sai ta ɗago tana kallon shi tana mamakin kadda ya ji kiransa mugu mai kirki da ta dinga yi sanda yake kwance baya cikin hayyacinsa. Sai ta tsinci kanta da jin kunya, ta sadda kanta ƙasa. A haka suka ci gaba da takawa, zuciyarta bata daina yankewa ba. Addu'a kawai take cikin zuciyarta Allah ya bata ƙwarin gwiwa. Aiko suna shiga ban ɗakin ta soma ƙoƙarin janye jikinta daga nasa. Cikin i'ina take furta, "Zan jira ka a ƙofa." Juya da za ta yi ta kunno musu shawa a kansu. Haidar ya janyo ta jikinsa gaba ɗaya. "Idan na faɗi fa?" Ya faɗi yana mai manne goshinsa waje guda, su duka biyun idonsa a lumshe. Sosai Ummul ta rintsa idonta tana jin yadda karan hancin Haidar ke gogan nata, ga ruwa da ke zubo musu. Amma na ji kamar ka ce wa Momi za ka iya." Ta faɗi da kyar cikin ƙoƙarin ganin ya ƙyale ta ta fita. Amma sai ta ji ya kuma haɗe fuskokinsu waje guda. Murya na rawa ga ruwa da ke jiƙa su ta ce, "Me kake aikatawa?" "Rayuwata nake ƙoƙarin ginawa," ya furta a hankali sai tunkunnanta kafin ya ci gaba. "Ko ba abin da kike so ba kenan?" Ta yi saurin ware idonta tana dubansa, zuciya tana ci gaba da bugawa. Haidar ya ci gaba. "Ba abin da kika ɗauko Momi alƙawari ba kenan? Cewa za ki taimaki ɗanta ya kuma gina rayuwarsa? Yanzu kuma tsoro kike ji?" Ya yi magana yana kuma rungume ta cikin jikinsa. Da siga raɗa ya ci gaba. "Kin tabbata kin shirya kutse cikin hargitsatsiyar rayuwata? Ba kya tunanin kin yi kasala da yawa? Ba kya tsoron mugaye ne?" "Amma kai ba mugu ba ne," ta furta cikin rawar murya. "Me yasa kika yarda ina da kirki?" Ya yi magana da numfashinsa na gauraya da juna, kamar zai sumbace ta. A lokacin idanun Ummul suna lamshe, ga bugun zuciyarta da ke ƙaruwa. Ta kasa furta komai sai ƙoƙarin cire jikinta daga nasa da take yi. Dan ta gama amincewa yanzu kam duk wasu maganganu da ta yi sanda yake kwancen nan ya ji komai. Zan jira ka a ƙofa," ta faɗi tana mai tamke tufafin jikinta cikin tsananin rawar murya. Kamar za ta kifa haka ta fice tana haɗa hanya. Haidar ya bi bayanta da kallo da murmushin da ba lallai ka fahimta akan fuskarsa ba. Ummul ko tana ficewa ta jingina jikin ƙofa tana mai da numfashi. A ɓangaren su Momi kuwa ashe ta iso gari, don haka kai tsaye ta taho asibitin inda ta tar da ‘yar uwar tata. Suna zaune a wata kujera a wata hanya da zai sada ka da hanyar ɗakin Haidar. Ashe ta ci gaba. "Anti Kwaise, yarinya na annoba ce. Tsautsayi ke bibiyarta. Ya kamata a yi gaggawar datsa aurenta da Haidar. Allah na tuba, ba mu san dalilin da boka ya ce a aura masa mace irin ta ba." A nesa da karyo kwanata kenan za ta nufi ɗakin Haidar ta jiyo tattaunawa iyayen nata. Ta zaro ido waje tana dafe ƙirji. "Boka," ta furta a hankali. Lokaci guda ta kyara tsayuwarta ta ƙara laɓewa sosai. Momi ta girgiza kai tana duban Ashe. "A'a Ashe, na yada batun boka tuntuni, kuma na ƙaryata shi kamar yadda ayoyin Alƙur'ani mai tsarki suka ƙaryata shi a wajaje da dama. Ashe ba shakka mun yi kuskure a yadda muka faro auren Haidar da Ummul. Amma na gode wa Allah da ya nufe ni na tuba, ya kuma buɗe min ido na gane gaskiyar dalilin shigowar Ummul cikin rayuwarmu. Sannan ina da yaƙinin auren Haidar da Ummul alkhairi ne ashe, domin shigowar Ummul cikin ahalinmu shi ya fargar da mu gaba ɗaya. Ita ɗin ta zama kamar wata igiya mai ƙarfi da ta haɗe ahalinmu ta ɗaure waje guda. She's an element of union. Na shafe shekaru sama da 30 ina faɗi tashin ganin na haɗe kan ahalina. Sai gashi cikin watanni 2 na zaman Ummul tare da mu, Allah ya jefa wannan haɗuwar ahalin da soyayyar ɗana da namijina da nake buri. Kuma insha Allahu ko Ummul ko Haidar a cikinsu babu wanda zai san ga manufa aurensu daga farko. An gina aure ne bisa sharaɗin boka, domin a raba Haidar da wacce hatsabibiyar da ta yi masa asiri, wanda a halin yanzu ma bana tunanin suna tare." Anisa ta zaro ido waje tana jin sirrin auren Ummul da Haidar, wanda babu yadda bata yi ba mahaifiyarta ta sanar da ita. Dama wannan shine dalilin da yasa Kwai mai ta mata auro ɗanta ɗiyar talakawa da ta yi ta mamaki da farko. Dama wannan shine dalilin da yasa Momi haƙuri da Ummul da nuna mata unconditional love. Tarƙa shi, lalle yau ake yin ta. Momi ta ci gaba. "Ashe ki min alƙawarin babu wanda zai san wannan manufar tamu ta farko. Domin na riga na binne waccan manufar, na lulluɓe ta da tuba na gaskiya.
Ummul da Haidar za su rayu a ƙarƙashin inuwar aure tsawon rayuwarsu cikin yardar Ubangiji. Aure mai cike da ɗimbin albarka, ba auren wata 3 mai ƙayyadadden lokaci ba, wanda boka maƙaryaci ya yi wa Ummul Khaira alƙawarin mutuwa ciki ba. Anisa ta riƙe baki tana fito da ido waje. Mutuwa? Ta yi shiru tana sauraron yadda Momi ke zayyano sharuɗan boka game da auren cike da nadama. Sai ta kasa rufe baki don mamaki. Kenan an auro Ummul ne don ta zama makarin asirin da aka yi wa Haidar. Sai yanzu ta gane manufar turaren da Momi ta bata ta ba Ummul. Sai wannan lokacin take fahimtar komai. Ashe Momi ma ƙasar guman mai laifi ce. Duk wannan soyayya da take yi wa Ummul, ashe duk ta ƙarya ce. Tana mata ne saboda ta san abin da ta aikata tun farko. Ta kawo ta cikin rayuwar ɗanta ne don ta kashe ta, ta kuma ceci nata ɗan. Muryar Momi ta dawo da Anisa daga duniyar tunanin da ta tafi a lokacin da Momi ta kamo hannun Ashe. Ashe, alhamdulillah, ahalina ya fara daidaita cikin ikon Allah. Ba zan kuma yi wani abu da zai tarwatsa min wannan farin cikin da na jima ina fatan samu ba. Haidar da Ummul har ma da injiniya ba za su san ga manufa auren nan ba. Ashe idan suka sani ahalina zai kuma tarwatsewa. Wataƙila ya yi rushewar da bai yi a baya ba. Ki ma alƙawari kamar yadda muka shirya komai daga farko tare, za mu binne wannan magana, kuma ba za mu sake ɗago ta ba har abada. Ta ƙarashe tana duban Ashe. Ashe ta yi shiru tana kallon ‘'yar uwar tata. Dan dai yadda Anisa ke sanar da ita irin makancewa da Momi ta yi wajen nuna Ummul so, bata kuma gasgatawa ba sai yanzu. Amma, Anti Kwaise, babu amma Ashe. Ina da yaƙinin kafin a sallami Haidar daga asibitin nan shi da Ummul za su ƙulla alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Za su ƙaunaci juna a hankali. Domin da zarar an sallame shi ni kuwa sai zan shirya gagarumin biki na gaske. Za a yi komai cikin mutunci da karramawa kamar yadda yake al'ada. Za a sallami Haidar ne tare da bikin tafiyarsa da matarsa insha Allah. Ni da kaina zan tafi wajen dangin Ummul mai musu gaisuwa a ƙulla alaƙa da zumunci mai tsafta. Ta ƙara da kyakkyawan murmushi a fuskarta. A hankali Anisa ta soma ja da baya. Shigowar da bata yi ba kenan ta soma tafiya jiri na neman kada ta. Tana fita ta soma neman layin Hisham. Bugu biyu a na uku ya ɗaga. Gaya min inda kake, abin da kawai ta iya faɗa kenan. Hisham na sanar da ita inda yake, ta sa kai za ta fice, sai kuma ta ja birki ta tsaya kamar wacce ta tuna wani abu. Ji ta yi taka guta tunkari Haidar da Ummul, ta sanar da su irin auren yaudarar da Momi ta ƙulla a tsakaninsu. A ɓangaren su Ummul kuwa, tana nan lamo jingina a jikin ƙofar banɗaki, ta ji motsin taɓa ƙofar alamun zai fito. Ta yi ƙoƙarin saita kanta tana mai taimaka masa ta buɗe ƙofar. Sai ka dubi juna sai ta kauda fuskarta kaɗan. Gaba ɗaya ma sai ta rasa me za ta yi, musamman da ta ga yadda yake dubanta daga nan inda yake tsaye daga gefe, ya dafe ƙugu. Bai ce da ita komai ba ya soma takowa, ta yunƙura da zumman magana, sai ta ji ya kuma kamo ƙugun ta haɗi da tallafo kafaɗar ta ɗaya. Sai kai tsaye a nan suna duban juna. A haka Anisa ta turo ƙofar ta ci karo da su rungume da juna, suna kallon juna ga jikinsu duk a jike. Takaici ya kai Anisa ƙololuwa, banda huci ba ta komai. Wai Haidar mai tamani take gani rungume da wannan kucakar. Har ma kamar ya makance a shauƙin kallonta bai san an taɓa ƙofa ba, balle ya kula da wanda ya shigo. A zuciya Anisa ta janyo ƙofar ta fice. Kukan da ta rasa na takaici ne ko kuma na kishin abin ƙaunarta Haidar ne ya kubce mata. Haka ta fice tana kuka shar-shar tana tuƙi. Da alama duk wani ƙoƙarinta a banza yake tafiya. Dan duk ƙoƙarinta ga Haidar da Ummul ba su samu kusanci ba, kamar ƙara rura wuta ma abin take. Ko da ta isa inda Hisham ɗin yake bata daina kuka ba. Hisham ya tsare ta sosai da ido haɗi da bata lokaci don ta fitar da ƙuncin da ke ranta. Ganin dai kukan Anisan ba zai ƙare ba, dan tun da ta zo kuka take ta kasa cewa komai. Hisham ya yi tsaki kaɗan. Ke da Allah ya isa haka mana, ya isa haka. Wai me kika zo kika sani a gaba kina kuka? Oke, dama kin nemi sanin inda nake ne kawai don ki zo ki cika min kunnuwa da sautin kukanki? Ai da biki bata mana lokaci ba daga ni har ke, tunda idan kin yi a waya ma zan ji. Anisa ta ɗago tana huce. Ba zai yiwu su kasance cikin farin ciki ba, yayin da mu kuma muke cikin baƙin ciki da ƙunci. Wallahi na tsani Ummul, na tsane ta. Na tsani Momi da taima Haidar auren wata 3, auren karya asiri da ita. Allah ya sa ta mutu kamar yadda boka ya ce. Da mugun mamaki Hisham yake kallonta, ya girgiza kai cikin rashin fahimta. Me kike nufi? Anisa ta ɗago fuskarta da ta jiƙe sharkaf da hawaye. Ina nufin ko ban kashe Ummul ba, boka ya mata alƙawarin mutuwa. Ta ƙara shi tana kecewa da wata iriyar dariya mai sauti. Hisham ya daka mata tsada faɗin, "Cut the crap!"
Wai me yake faruwa ne? Wani boka kike magana? Sosai Anisa ke dubansa kafin ta miƙe suna fuskantar juna. Masoyiyarka Ummul Khairi. Hajiya Kwai mai tama, antita, ta kawo ta cikin rayuwar ɗanta Haidar ne domin ta karya asirin da ke jikinsa da ita. Ma'ana, auren Haidar da Ummul an gina shi ne bisa ƙarya, yaudara da kuma cin amana. Aure ne mai ƙayyadadden wa'adi. Auren wata 3. Sannan daga ƙarshe mutuwar Ummul Khairi shine cikar auren wata 3. Hisham da ke dubanta babu ko ƙifta ido ya kuma girgiza kai. Ki mun bayani dala-dala, ban fahimci komai ba. Ya ƙara shi kamar zai shaƙo wuyanta, ga wani irin huci da yake. To sai Anisa ta razana da yanayinsa, sai ta miƙe tana girgiza kai. Zuwa nan bai yi wani amfani ba. Hisham ya raka mata tsawa da faɗin, kina tunanin zan bar ki ki tafi ne ba tare da kin fayyace min komai ba? Me kike nufi da auren wata 3? Anisa ta kuma daidaita tsayuwarta tana duban Hisham cikin ido. Tiryan tiryan ta karanto masa sirrin momi da mahaifiyarta da ta ji, wanda ta jima tana zargin akwai wani ɓoyayyen al'amari mai tattare da sarƙaƙiya game da auren. Hisham ya shiru yana kallon ta bayan ta gama karanto masa, kafin ta ci gaba. Amma idan har Haidar ya yi wani aure ba tare da sanin ahalinsa ba, auren da momi ta kawo Ummul cikin rayuwarsa don ta tarwatsa shi, to wace ce matar da Haidar mai tama ya aura a sirrance? Me yasa babu wanda ya santa? Sai ni, cewar Hisham daga inda yake zaune. Anisa ta waigo da mamaki tana dubansa. Kai kuma? Ta yaya? Saboda ni kaɗai ne amintaccensa. Na san wani ɓangare na rayuwarsa da ahalinsa ba su sani ba. Darin. Anisa ta dube shi da mamaki tana girgiza kai. Darin? Wace ce Darin? Ita ce matar da ta aure Haidar da asiri. Kuma ina da tabbacin ita ce Hajiya Kwai mai ta mata wa Haidar auren karya asiri da Ummul ita don ta raba su. Ya ci gaba da huci. Me yasa sai Ummul? Me yasa sai ita? Cikin zuciyarsa yake furta, no. Ban yi wa Haidar asiri don macen da nake so ta zama makarin asirin ba. Wai me ke faruwa ne? Kenan wannan zai zama sakamakon abin da na aikata? Na yi wa Haidar asiri don ya kasance da wata macen. Sai gashi macen da nake tsananin so ita ce za ta zama makarin asirin? Amma asirin ya riga ya karye ai. Karfa Ummul ta mutu sakamakon auren Haidar kamar yadda boka ya ce. Sai ya fara girgiza kai a fili yana furta, a'a, ba zan rasa ta ba. Ya zama dole na kuɓutar da Ummul daga wannan auren ko ta halin ƙaƙa. Anisa ta girgiza kai haɗi da katse masa tunaninsa. Ko me kake faɗa ne? Wace ce wannan Darin ɗin? Kuma ina take? Babu wanda ya san inda take. Haidar ya rabu da ita a ranar da zai yi accident ɗin nan. Amma idan har muna son cimma burinmu na raba Haidar da Ummul, dole ne mu dawo da Darin cikin rayuwar Haidar. Ya ƙara shi yana duban Anisa. Baka da hankali. Baka da hankali. Bayan ya rabu da alaƙaƙai so kake ta dawo? So kake idan Ummul bata mutu ba ni na mutu? Ta ƙara shi tana farfito da ido waje. Da makirin murmushi akan fuskar Hisham yake faɗin, for once in your life, use that your tiny brain. Ya ƙara shi yana mata alamu da yatsunsa alamun yana nuni da ƙanƙancin ƙwaƙwalwarta kamar yadda ya ce. Anisa ta galla masa harara tana duban yadda yake kallon ta sheƙeƙe da murmushi a fuskarsa. A kufula ta ce, to mai babban kwanya, ai sai ka sa na fahimta. A lokacin murmushin ne a fuskarsa, ya ɗan kau da fuska gefe yana faɗin, abin shi ne, za mu dawo da ita ne domin ta tarwatsa yadda da amincin da Ummul ta yi wa ahalin Maitama. Za mu dawo da ita ne domin mu buɗe idon Ummul ta fahimci dalilin kawo ta cikin ahalin da Hajiya Kwai sai Maitama ta yi. Za mu dawo da ita ne matsayin matar da Haidar ya zaman dadiro da ita, ba ƙarƙashin kalmar aure ba. Za mu dawo da ita ne domin mu ɓata image ɗin Haidar da ahalinsa a idon Ummul. Za mu dawo da ita ne domin mu nuna Ummul cewa gaba ɗaya ahalin Maitama sun yaudare ta ne. Su ɗin macuta ne, mayaudara kuma azzalumai, wanda za su yi komai saboda cika burinsu. Ya ɗan numfasa kafin ya ci gaba. Darin ta sani a halin yanzu ba za ta sake mallaka Haidar ba. Don haka za ta yi komai domin ta tarwatsa masa farin cikin da ke ƙoƙarin shigowa cikin rayuwarsa, wanda ya rasa hakan tsawon rayuwarsa. Kin ga idan har Ummul ta fice daga rayuwarsa, you can have Haidar all to yourself. Hakan ba tunani mai kyau ba ne? Ya ƙara shaida murmushi a fuskarsa. Sai Anisa ta soma murmushi tana jinjina kai. Wow, tunani mai kyau. I must admit kwanyar ka na ja. To amma yanzu, a ina za ka samo Darin ko wace ce? Murmushi kawai Hisham yake yana duban Anisa tare da jaddada shashancinta. Dan Hisham bai sanar da ita cewa tare da Darin suka kulla komai ga Haidar ba, sai ya ɗora Darin ɗin laifin komai. Ba zai ba Anisan wata ƙofa da za ta samu abin da za ta yi mai barazana ba.
Ba zai taɓa buɗewa Anisa cikinsa ta san ko wane ne shi da asalin manufarsa akan Haidar da ahalinsa ba. Kar ki damu, zan kula da wannan. Ke dai ki je ki ci gaba da monitoring ɗin komai a can. Ki saka mana ido akan Haidar da Ummul, ki ga irin mu'amalar da ke shiga tsakaninsu. Sannan ki saka mana ido akan Kwasai Maitama. Anisa ta jinjina kai. Kar ka damu da wannan, zan kula da wannan ɓangaren. Ya jinjina kai suka yi sallama. Bayan Anisa ta fice, shi ɗin ma gidansa ya nufa. Ya je jikin hotunan Haidar da ahalinsa wanda ya crossing da jan biro gaba ɗaya. A fili yake furta, ban jure duk wata wahala a banza ba. Ban yi duk wani faɗi tashi na ganin na zama cikakken architect a banza ba. Na yi haka ne don na samu sauƙin kutse cikin rayuwarku. Na yi haka ne domin na fanshe duk wani ƙunci da kuka jefa mini da mahaifiyata. Ya kuma gyara tsayuwarsa yana huci. Na zama abin da na zama ne yau saboda ka baranta ni da kanka, Aliyu Maitama. Ya yi magana yana kallon hoton Daddy wanda shi ma ya crossing da jan biro. Ya ci gaba. Yau na zama abin da na zama ne saboda na girma cikin wahala, kunci da takaicin zama ɗanka. Ka yarda da ni, wannan ɗan da ka sheganta da bakinka tun yana ciki bai zo duniya ba, shi zai yi ajalinka da duk wani farin ciki da kake tunanin ka samu a wannan duniyar. Ya mai da dubansa kan hoton Momi wanda shi ma ya crossing da jan bira. Ke kuma ke ce Ummul aba'isin duk jawo wa'annan abubuwan. Ke ce kika tada duk wata ƙura. Daga ƙarshe kin kawo Ummul ɗina ciki. Sai dai ɗiyar ƴar uwarki Anisa ta mutu, amma ba Ummul ɗina ba. Sai na raba wannan ɗan naki da Ummul ɗita duk wuya ɗin rintsi. Ummul Kairi ta wace. Wallahi na rantse sai na ɗauke ta daga wajenka, Haidar. Ya ƙara shaida huci yana kallon hoton Haidar da ke tsakiyar na iyayensa, wanda shi ma ya crossing an ja layi da jan alƙalami. Kayya, kayya Hisham. To anan dai baka yi abin da Musulunci yake cewa yadda da ƙaddara ba. Ai ba a irin wannan ramuwar gayya. Idan kai haƙuri ka koma gefe ka zuba sarauta Allah, kana zaune hakki zai yi halinsa, kuma Allah ya bi maka hakkinka. To amma wannan hanya da ka ɗauko baka da wani sauran uzuri, kuma ƙarshe dai za ka rushe kanka, tunda su ba su da masaniyar kai waye kai. To amma dai muna biye, kuma ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.